Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Baiwa Pantami matsayin farfesa haramtaccen abu ne a cewar ASUU. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa wato ASUU ta nemi a soke matsayin farfesa da aka baiwa ministan sadarwa na ƙasa wato Isa Ali Pantami. ASUU ta bayyana matsayar ne ƙarshen taron shugabanninta da aka gudanar ranar Litinin, inda ta ce ɗaga darajar Pantami zuwa matsayin farfesa haramtacce ne. Shugaban ƙungiyar Farfesa Emmanuel Osodoke yayin wani taron manema labarai ya ce, ba yadda za a yi kana minista kuma kana karantarwa lokaci guda. Ƙungiyar ta ce dole ne Pantami ya yi murabus daga matsayin minista sannan a gurfanar da shi saboda yin aiki biyu a ƙarƙashin gwamnati guda. To sai dai har kawo lokacin da muka kammala wannan rahoto, Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami bai ce komai ba kan wannan zargi. Domin ci gaban wannan rahoto da ma sauran dukkanin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.